Da ya hukunci ga mutane ne akan jahilci, fa huwa finnar, yana wuta. Wa in wafaqa hukmuhu as-sawaba, ko da hukuncin shi ya dace da daidai, fi nafsil amri yana wuta. Lakin yakunu akhaf jarman mimman akhta'a, wallahu alam. Sai dai laifin shi ya rage, akhaf bai kai girman wanda shi ya fada kuskuren ba da kuskure ya fada kuskure, wallahu alam. Cikin Majmu'ul Fatawa. Wa qala az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi yake cewa al-faqih al-mubtadi al-ami wal-ami, wato faqihi mai koyan ilimin fiqihu wanda yake farawa kuma ba ami, allazi yahfazu al-Qur'an, shi kawai hadda ya sa gaba, ba ilimi sai dai hadda kawai, mahaddaci ne da shi amma ilimi baya shiga ciki. Au kathiran minhu, ko ya haddace da yawa daga cikin Qur'ani, to la yasugu lahu al-ijtihad abadan. Wannan ya sani ba ahalin ijtihadi ba ne, ya daina tsoma baki a nan. Abubuwa su faru da musulmi ya ce zai fasu abin fita. Fa kaifa yajtahidu, to ya zai ma yi ijtihadi? Wa man ladhi yaqulu wa ala ma yabni, to me ma zai faɗa kuma akan me yake gini? Wa kaifa yatiru walam ma yarish, ya zai yi tashi bai yi fiffike ba? Bi ma'ana tsuntsu bai ba fiffike ba zai tashi ba. A cikin Siyar A'lamin Nubala ne ya faɗa wannan. Wa qala Shaykhul Fawzan, Shaykhul Fawzan yake cewa al jahilu aw al mubtadi, wato jahili ko kuma wanda yake fara ilimi yanzu, fi talabil ilmi, hadha laysa lahu ijtihadun, bashi da dama ya riƙa ijtihadi cikin mas'aloli. Wala yajuzu lahu an yajtahida, baya kamata ya ijtihadi, wa huwa athim bil ijtihad bi ijtihadihi, akhta aw asaba, ya zama mai zunubi da ijtihadin shi ko yayi daidai ko ya faɗi. Li'annahu fa'ala ma laysa lahu fi'luhu, ya aikata abin da bai cancanta ya aikata ba. A cikin Al-Ajwibatul Mufida aka ciro shi. Walidhalika kana salafu yahsuna, haka nan salafawa suka kasance suna kwadaitarwa, wa ya'muruna tullabal ilmi, suna umartar ɗaliban ilimi, bal kai hatta ulama ma, har malamai suna kwadaitar da su, magabata na kwadaitar da ɗaliban ilimi da malamai, an yaqulu la a'lam, su riƙa yawan faɗin la a'lam, ban sani ba, fi ma la ya'lamuna, cikin abin da ba su sani ba. Bal kana annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la adri, kai annabin mu ma kanshi yana cewa bai sani ba, tsira da aminci su tabbata gare shi. Idza su ila an shay'in la ya'lamu, in an tambaye shi wani abu, la ya'lamuhu, bai san shi ba. Fa ana bi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma adri atubba'un la'inun huwa am la. Wannan hadisi ne aka jawa Abu Dawuda wa Sahul Albani. Shin annabi fa da kanshi yake cewa a hadisi Abu Huraira, ni ban sani ba tubba'un ɗin nan la'ananne ne shi ko ba la'ananne ba ne. Kun san an faɗa mana qauma Tubba. Tubba sunan sarautan Yaman ne, kamar yadda Fir'aun sunan sarautan Masar ne. Ai Fir'auna ba ɗaya ba ne, duk ma'anan shi sarki kawai, yawwa sarki. To akwai fara'ina da yawa, kafin shi akwai shi, bayan shi ma an ci gaba, ba a daina ba. Bayan wanda kuka sani da ya karo da Musa alayhi salam, akwai fara'ina da yawa, bayan shi ma akwai fara'ina da yawa. Har yau ba Misiri za ka ga yana buga ƙirji yana cewa ihna fara'ina. Mu sai mu ji ya la'anci kanshi, ya ce mu ne fir'aunoni. Mu muna jin abin kamar zagi, amma shi yana nufin su ne asalin Misrawa masu sarautar Masar. Su sunan sarauta ne kawai. Sarki, kamar wani sarki yanzu ya buga da wani, sai ya suna a ce sarki ya buga da ɗan Fodiyo, sarki ya yi kaza, al'amuran sarki ya lalace, sarki ya zo da runduna ɗan Fodiyo kaza. Muka riƙe kalmar sarki, su wanda ba Hausawa ba suka ji wani arne ne sarkin mai faɗa da masu wa'azi. To sai kuma ya zo ya ji an ce sarakuna, mu ne sarakunan ƙasar Hausa, sai ya ji kamar ku ne arnoni masu faɗa da masu wa'azi. To haka nan su, haka Tubba a Yaman. Su Tubba sunan sarki kenan, sarki kamar a ce wanda ake bin shi, to sarauta ne a ƙasar Yaman. To sai Annabi sallama dan an a Qur'ani an ba mu kusan ina jin surori biyu ma aka ambata mana su. Shi wannan Tubba, qaumu Tubba, la'ananne ne shi Tubba ko ba la'ananne ba ne? Annabi ya ce ban sani ba.
Ko kula, annabi shi ma ce bai sani ba a tafsiri, ya ce bai sani ba. Shi Tubba ɗin nan, mutanen Tubba da suka ƙaryata manzanni, don da an ce kullum kazzabur rusul, duk sun ƙaryata manzanni, to shi la'ananne ne ko ba a la'ananne ba ne? Annabi ya ce bai sani ba. Ci gaban hadisin ma aka ce wannan ma annabi ne ko ba annabi ba ne, ban sani ba, Zulƙarnaini da wannan. Sannan abubuwa da yawa ya ce bai sani ba a cikin su. Amma daga baya sai gashi an sanar da shi, sai ya faɗa, yake cewa kar ku la'anci, a hadisu Aisha, kar ku la'anci Tubba domin ya musulunta. Shi Tubba, shi sarkin ya musulunta, amma mutanen shi ne ba su musulunta ba. To kaga annabi a lokacin da bai sani ba sai ya ce ban sani ba, shi Tubba la'ananne ne ko ba la'ananne ba. Daga baya kuma sai hadisi ya zuciya kada ku la'anci Tubba domin ya musulunta. Fiqhun nan da ake koya mana dai, annabi da kanshi ya ce bai sani ba, kuma ya gaya wa mutane. Wa qala Malik bin Anas, Malik bin Anas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imamul muslimina, manzo Allah shine jagoran musulmi, wa sayyidul alamin, shine kuma na'am, shine shugaban talikai. Yus'alu an shay, ana tambayan shi kan wani abu, fala yujib, bai amsawa, hatta ya'tiyahu alwahi, har sai wahayi ya zo mishi, minas sama'i, daga sama. Akhrajahu Ibn Wahab fi kitabil Majalis. Wa qala Ali, Ali yake cewa, yawwa, mun zo wurin tsaya, mun gama nan sai mun tsaya insha Allah. La yastahi alimun, kada malami ya ji kunya fa, in lam ya'lam, in bai sani ba, an ya kula Allahu a'lam, ya ce Allah shine mafi sani. Akhrajahu Ma'mar fil Jami'. Wa qala bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ya ayyuhan nasu ittaqullaha, man alima minkum shay'an, ya ku mutane ku ji tsoron Allah, wanda ya san wani abu a cikin ku, falyaqul, ya ce bima ya alamu, ga abin da ya sani ya faɗa. Wa man lam ya'lam falyaqul Allahu a'lamu, in bai sani bai ce Allah shine mafi sani. Fa innahu a'lamu li ahadikum an yaqula lima la ya'lam Allahu a'lam, domin shine ilimi mafi ƙarfi ga ɗayan ku in bai san abu bai ce Allahu a'lamu. Bi ma'ana Allahu a'lamu ma ilimi ne, ilimi ne, kuma ilimin ma da tarbiyya, ba kowa yake iya raya shi ba. Wani ba zai iya faɗin Allahu alam ba, duk yadda za ka yi da shi ya fi ƙarfin ya faɗi Allahu alam. Kai, 'yan Shi'a ma sun zagi malaman sunna da wannan, wai daga an yi hukunci ya ga ƙarshe sun ce Allahu alam. Su a littafin su suka buga ƙirji suka ce ba za ka taɓa ganin wannan kalmar ba. Ka duba ka gani, suna la'antan kansu, amma wani sai ya ɗauka yabo ne. Wai su ilimin su na milladun ne, duk imamai ci gaban wahayi ne ya sauka a kansu, wai su suke koyar da su ilimi ne na tabbas. Don haka wai mu ne ba mu da tabbacin ilimi, shi yasa muke cewa Allahu alam. Musa alaihi salam da aka ce waye fi kowa ilimi a duniya, ya ce shi ne. Allah bai so wannan kalman ba, sai ya sa shi ya tafi wurin Khidir ya je ya koyo ilimi. Kuna karanta duk Juma'a a yi a Suratul Kahfi, ku duba abubuwan da suka faru da shi sakamakon cewa shi ana so a miƙa abin ga Allah, Allahu alam. Don haka faɗi Allahu alamu yabo ne kenan. Wani bin Umar annahu su'ila an amrin la ya'lamuhu. Abdullahi dan Umar an tambaye shi kan wani abu da bai sani ba, faqala la a'lamuhu, ya ce ni ban san shi ba. Akhrajahu Ajuri fi Akhlaq ulama. Wa qala Sha'bi la adri nisful ilm. Sha'bi yake cewa ka ce ban sani ba rabin ilimi ne. Akhrajahu ad-Darimi fi Sunan. Wa qala bin Ajlan idza aghfala al-alim la adri, in malami ya gafala shi bai cewa la adri, usibat maqatala, wato yaƙi ko zubar da jini shine a musibar da ta faru ko abin da zai faru ke. Shine sakamako.
Musiba da kashe-kashe ba?
Musiba, muqatala, kaman yaƙi, kaman fada, ko Allah ya fada da shi, kuma wa zai yi nasara? Saboda kaga
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na ban ji ba.
Malam, wannan gaban malam. Amma yana nufin cewa sakamakon da ya ce Bai sani ba ɗin ko ya sani ne, shi ne zai haifar da musiba da kashe-kashe da kuma ya mana.
Eh, wannan muqatalahu ne ma ai ko? Eh, babu ta'un, ba ta'un ba ne a ƙarshe. Eh, wato abin kashe shi shine zai same shi. Shine abin da zai same shi, abin kashe shi, bi ma'ana ajalin shi kenan kawai.
Za ta zama dai fitina ko bala'i.
Eh, fitina da za ta zamo a kan shi, ita za ta kashe shi, tunda shi ba zai ce la'adiri ba. Wa inna ma ithmu ya athim, na'am, wa inna ma ya athimu, yana sabo da faɗin haka, li annahu qad takallafa ma la ilma lahu bihi, dan ya kallafa ma kanshi abin da bai sani ba, wa salaka ghaira ma umira bihi, ya fada hanyar da ba umarce shi da shi ba. Falau annahu asaba al ma'ana, ko da ko ya dace da ma'anan, fi nafsil amri, a lokaci guda, la kana qad akhta, dole dai yayi dai kuskure, li annahu lam ya'ti al-amr min babihi, bai zo ma al'amari daga ƙofar shi ba. Kaman hakama bainan nasi ala jahal, kaman da ya hukunci tsakanin mutane da jahilci, fa huwa fin nari. Wato maganan nan ta Ibn Taymiyya a baya can muka ji. Wa in wafaqa hukmuhu as-sawaba, ko da ko hukuncin shi ya dace da daidai fi nafsil amri, lakin yakunu akaffu jarman mimman akhta'a, wallahu alam. Sai dai kawai zunubin ƙasa ne akan wanda ya fada kuskure. Allah shine mafi sani. An faɗa cikin tafsir bin Kasir aka nakalto mana wannan bayanin. Nan wurin za mu tsaya insha Allah. Yau mun dan riƙe kuna so in tsaya. Oh, mun a haka ne dama muka fara ko? Mun fara 6:30, muka tsaya 8:30. Gobe in Allah so za mu fara daidai, mu tashi daidai. 6 da kwatan mu muka ce ko? Mu tashi 8 insha Allah. Tambayoyi ne waɗannan? Malam, ko akwai wani mataki? Wa alaikum salam. Da ɗalibi har sai ya kai sannan ya sa a karantarwa, ko wani mataki da ɗalibi har sai ya kai sannan ya sa karantarwa? Dole mana, kowanne gwargwadon ikon shi ne. Idan jiya mun yi bayani kwatankwacin wannan, idan tajwidi ne Allah ya sanar da kai, kaga wannan tajwidin shine zaka karantar. Idan kuma tafsiri ne, ko kuma idan ƙur'ani ne zaka karantar da tilawan shi, to wannan shine zaka karantar gwargwadon abin da zaka iya. Su masu karantarwa ai hawa hawa ne su ma, akwai hawa na ƙasa, akwai na sama da sauransu. Shi Shehu Usman bin Fodiyo yadda ya tsara abin nan, yana gani tun daga mutawassit bainal amati wal ulama, wanda suke tsaka tsaki tsakanin malamai da jama'an gari za su iya, wato su nasu su karanta me suka ce, me malamai suka ce, su gaya wa mutane cikin harsunan su kawai. Amma ba su ne waɗanda suke karantarwa daga tushen ba, su nasu tarjama ne ai, kamar abin da muke yi yanzu. Mu muna karanta ma mutane abin da malamai suka ce ne, amma ba mu ne muke karantarwa daga tushe ba. Mana shi wannan mai karantar da mu Ahmad Bazmul ne, to amma mu muna tarjaman zancen shi ne, muna tarjaman zancen shi ne cikin harshen mutanenmu domin saƙon ya iso mana. Misali, hawa-hawa ne, akwai kuma waɗanda yake suna gaba da shi ma, shi misali musa su cikin alim, akwai kuma wanda suke mujtahidai cikin wasu mas'aloli, akwai mujtahidai cikin komai ma, wasu cikin mazhaba, wasu cikin musulunci, cikin komai. To hawa-hawa ne. Don haka in muka ɗauki mafi ƙasa, matuƙan za ka iya karantarwa shi ne sharaɗin, amma ba kai ne za ka yi isdarin fatawan ba, ba kai za ka yi isdarin abin ba. A'a, asalin shi kai kana gabatar da shi ga mutane, mu ɗauke shi shi ne matakin farko. Shi idan wani daga cikin malamai na salafiya ya sami kaucewa hanya ta magabata, ya shiga wata ƙungiya, za mu ci gaba da amsan ilimi a wurinsa ko yaya za mu yi mu'amala da shi? Wani tambayin jiya ce ya yi ta mai takanta ko kuma ya gwargwadon lokacin da za a bashi. Jiya mun yi wannan magana, ina jin ya wadatar ai. Abin da muka yi magana shine ana bashi lokaci, ba a garaje na yin tambihi da tunatarwa, tunda fatan dama ya san komai kuma baya so kasancewan shi can, baya so kasancewan shi cikin wani kuskure, baya so.
Wani yanayi ne ya jefa shi.